أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai, barkanku da warhaka. A yau, a wannan makaminmu na yanzu, a wannan lokaci mai albarka, mun fi so mu taɓa wani janibi cikin tasawuf, cikin ɗariƙai na bayin Allah salihai, ita ce a ɗariƙa Attijaniya. A ƙarƙashin inwani haƙiƙatu a ɗariƙa Attijaniya. To, da farko, a darussanmu da suka wuce mun yi bayani akan tasawuf, ta yaya aka samu tasawuf, ta yaya tasawuf ya tashi, ta yaya al'ummar musulmi sun karɓi tasawuf, ta yaya kuma tasawuf ya yi tasiri fil qarnil awwali والثاني والثالث والرابع, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shaida, ya ce: "Khairul quruni qarni, summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum." Riwaya akwai uku, akwai kuma riwaya wanda aka ce ya faɗi sau huɗu, hatta alqarnin rabi'. Daga baya kuma, ta yadda aka samu rauni a cikin al'umma, rabe-rabe suka shiga cikin al'umma, firak wanda ba su da asali da wa'yansu ara, wa'yansu tunani da ra'ayi suka shiga cikin harkar al'umma. An samu ɗan rauni kaɗan a jikin al'umma, amma duk da haka tasawuf yana tafiya. Malaman tasawuf suna nan, suke rubutu, suke karantar da jama'a akan tasawuf har ila yaumina haza, wanda al'umma ba ta rabu da tasawuf ba, yana tare da ita kaman rai tare da jiki, ko kuwa kaman jiki tare da rai. Tasirin tasawuf a cikin al'umma ba kaɗan ba, tasiri ne babba ta fuskoki masu yawan gaske. Sufaye suka yi tasiri a jikin al'umma ta babban abu, ginshiƙi babba a cikin harkan ɗan adam gaba ɗaya shine rai, wanda a iya samun jiki ba rai, za a ce mishi macecce, amma rai ita ce jikin, da ba rai cikin jikin babu amfanin jikin. Sun yi tasiri a ɓangaren rai, sun kusantar da bayin Allah Tabaraka wa Ta'ala ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, sun ba da darussansu. Daga nan kuma aka samu turuk wanda shehunmu, Shehul Islam Sheikh Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu anhu, Allah shi ba shi lafiya ya jawo kwanakinsa, yana cewa harkan tafiyar addini ta wajen tasawuf, shari'a, sai tariƙa, sai haƙiƙa, sai tazkiya. Ma'ana musulunci da iman da ihsan. Kuma a nan yana nufin maratibul Islami thalatha: at-tauba, al-istiqama, at-taqwa. Kuma maratibul imani thalatha: as-sidq, al-ikhlas, at-tuma'nina. Kuma maratibul ihsani thalatha: al-muraqaba, al-mushahada, al-ma'rifa. To, a tafiyar suna karantar da jama'a, su ne malamai wanda addini na hannunsu, wanda al'umma take bukatansu, wanda suke da tasiri a environment nasu, suna da tasiri a garurukansu ko a garinsu, suna da tasiri a cikin al'umma gaba ɗaya. Shine malaman sufanci, wanda sukan habbaba, sukan sa, suna kwaɗaita bayin Allah ma Allah, kuma suna kwaɗanta Allah ma bayin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Suna buɗe mutane babu taubati, suna sa mutane Su kasanci Allah Tabaraka wa Ta'ala da zikiri da kuma tilawan Ƙur'ani da ibada da sarkake zuciya. Kuma zuciya ita ce ginshiƙin rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya. To a nan a cikin tafiyar aka samu turuk na sufanci. Wa'annan turuk gaba ɗaya idan aka duba tafiyarsu, to za a samu an same su cikin abubuwa guda biyu: kitabullahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, littafin Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In babu littafin Allah cikin harkar tariƙa, kuma babu sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin tariƙa, ba a ce mata tariƙa. Sannan kuma in babu shari'a a cikin harkar tasawuf ko kuwa cikin haƙiƙa, to babu haƙiƙa. Laisa hunaka haƙiƙa biduni shari'a. Ba mutumin da zai ce maka shi ya san ya kai martabar haƙiƙa kuma zai bar shari'a. Muddin ya bar shari'a, to shikenan ya bar haƙiƙa ma kanta, domin idan aka ce haƙiƙa ce babu shari'a, to batila ne. To, a cikin wato turuq, ɗariƙoƙi na sada sufiya, za mu samu a ɗariƙa Attijaniya, wanda ita muke so mu yi bayani a kanta a wannan ɗan ƙanƙanin lokaci. Ɗariƙar Tijaniya, wanda ya kafa ta shine Sayyidi Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu, wanda aka haife shi shekara 1150, ya rasu shekara 1230, wato sai da shekara 80 a duniya. Bawan Allah nan tarihinsa sananne ne, ba za mu ɗau lokaci a cikin bayaninsa ba. Sharifi ne, jika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan akwai abin bayani kaɗan. Annabi yana cewa: "Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di, kitaballahi wa sunnati." Akwai kuma kitaballahi wa itrati, ai bi ma'ana ahli baiti. Ɗaya. Na biyu, annabi ya ta faɗa, ya yi faɗa, ya gaya musulmai, muddin akwai sharifai a cikin al'umma, to al'umma tana nan bi khair. Ahlu baiti amanun li ummati. Duk lokacin da aka samu sharifai cikin al'umma, to sanadiyar zamansu da albarkacinsu za a samu zaman lafiya, za a samu albarka, za a samu martaba, za a samu ci gaba, za a samu kwanciyar hankali. Allah ba zai azabtar da al'umman da a cikinta akwai sharifai ba, don darajansu da darajan kakansu Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, idan muka duba wannan turuk, yawanci turuk da aka kafa a cikin sufanci turuk ne na ahlullahi, ahlu baiti rasulillahi. Ahlu baiti safinatul li ummati, kamar safinatu Nuh, hadisi ya faɗa, duk wanda ya shiga cikinta ya tsira. To haka nan ahlul baiti sun zama wato kwale-kwalen tsira ma al'umma gaba ɗaya. Saboda haka in ka duba Shaziliya da Kadiriya da Tijaniya, Sunusiya da sauransu, dukansu wa'annan bayin Allah wanda suka kafa wannan turuk ɗin suna cikin Ahlul Baiti ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. To, bayan wannan sai mu duba Sayyidi Sheikh Ahmad Tijani da ya kafa ɗariƙarsa, bai kafa ta daga son rai ko son zuciya ba, balle ma shi a zamaninsa malami ne masani, wanda malaman zamaninsa sun yadda cewa ya kai martabatul ijtihadi a cikin addini, amma ya kasance ɗaya daga cikin mabiyan Sayyidina Malik a cikin mazhabar Sayyidina Malik radiyallahu anhu. Na biyu, ta yaya kafa ɗariƙan nan? Allah Tabaraka wa Ta'ala rahamansa yakan ba wanda yake ƙarshe kamar yakan ba wanda suke farko, domin fadlullahi la hadda lahu wala zamana lahu. Allah ne mai bayarwa, yakan ba na biyu bai ba na ɗaya ba, kuma yakan ba na ɗaya, yakan ba na biyu kamar yadda ya bayarwa na ɗayan, yakan ba na biyu kamar yadda yakan ba wa na ɗaya, sannan kuma yakan ba da na biyun abin da bai ba wa na ɗayan ba. Ma'ana fadlullahi wasi'un la hadda lahu. Allah yakan ba da falalansa ga wanda ya so, lokacin da ya so, a kaifiyan da ya so, la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Sayyidi Ahmad Tijani ya shiga ɗariƙa ɗaya, biyu, uku, bambancin Daban-daban. Daga baya Allah ya mushi buɗi, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya bashi wannan tariqa, a tariqa Tijaniya, yaqzatan la manaman. To, a nan ma sai wani ya ce maka, a'a, ta yaya ya zama yaqzatan? To hadisi ne Annabi yake, "Man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqza." Kuma ganin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaqzatan, malamai sun tabbatar da shi, domin inna shaytana, Annabi yake, inna shaytana la yatamassalu bi. To, na biyu, abinda za mu duba a cikin tafiyar harka addini wajen tahiyya, kana cewa assalamu alaika, wannan khitab da kake yi, ai harful khitabi wannan na wanda kake gansa ne. Saboda haka ko da kai baka gansa zahiran, shi yana ganka. Sannan kuma na uku, annabawa ba su mutu ba. Annabawa mutuwarsu ba samar musuwan wayansu mutane, jama'a ba, domin al'anbiya fi quburihim ahya. Idan shuhada'u ma Qur'ani yake su ahya'un ne, fama baluka, ta yaya zaka ɗauki kuma annabawan? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake annabawa a kaburburansu suna nan da ransu, suna bautawa Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka intiqalun min alamin hissi ila alamin ma'anawi, a ko wato mutuwar annabawa tafiya ce daga duniyar nan inda ba za a gansu ba, ba za a ji maganansu ba, amma ransu tana nan da ranta kaman ba su mutu ba, yana suna nan a kaburburansu suna wa Allah tabaraka wa ta'ala bauta. Sannan kuma Annabi da yake fasayarani fil yaqza, malamai suka ce wannan alkawarin da Annabi ya faɗa, ko da mutum ya zo ƙarshen rayuwansa ne, in ya ga Manzon Allah a cikin mafarki, to lalle lalle Annabi sai ya cika mishi wannan alkawarin, sai ya ga Manzon Allah kafin ya rasu. Sannan kuma su'alul qabri da waɗansu dalilai da yawa wanda malamai suka kafa hujja cewa za a ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaqzatan, kamar yadda za a gan shi a cikin mafarki. Gani mafarki kuma shi ma ya kasu kashi biyu. A siffan da ka ga Manzon Allah din shine sallallahu alaihi wasallam, ash-shaytanu la yatamassalu bihi. Sai dai kuma za a duba kai mai ganin wani irin kaifiya ne ka gan shi sallallahu alaihi wasallama da ita. Idan ka gan shi a sura tashi ta haƙiƙatan wanda sallallahu alaihi wasallama bai rasu ba, fahiya hiya. Amma ko in ka gan shi a surar da shi ba shi ba ne, ka gan shi a wani launi ne daban, to wannan launin yana nuna maka ka ci gaba da tsarkaka ranka har Allah zai kai ka ga yanayin da za ka samu ganinsa kaman yake a duniya kafin ya rasu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To, Annabi me ya bashi? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba Sayyidi Sheikh Ahmad Tijani tariqa Tijaniya, wanda take wuridi ne sabahan wa masa, safe da yamma, sannan kuma alwazifa, sannan kuma zikrul jum'ati. To, menene wuridin? Wuridin ya kasu, ya haɗu da abu uku, ya haɗa abu uku. Na ɗaya, astaghfirullah 100. Na biyu, salati ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da salatul fatihi, hiya afdalu, amma ko da kayi da kowane salati ja'izun maqbulun. Na uku, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wuridin 100, 100, 100, safe da yamma. Sai kuma wazifa, الاستغفار الكبرى، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، kuma hadisi ya zo a haka. Sannan kuma a salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam bi sigatil Fatiha, bi al-Fatihi, اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Wannan kuma 50, sai kuma la ilaha illallah 100, sai kuma jawharatul kamal 12. Sannan kuma zikrul jum'ati bayan sallar la'asar ko kuwa kafin faduwar rana, za a tsaya a yi adadi mai yawa, in dai mutum shi kaɗai ne zuwa 600,000, in kuma mutum ɗaya ne zai yi kaman, in kuma jama'a ne yadda Allah ya ba su sun yi har zuwa faduwar rana, sai su shafa su tafi, ko kuwa su yi kafin ma faduwar ranan sai su shafa kuma su tashi, ana ce mishi zikrul juma'a. To, wa'annan ababe guda uku su ne tariqa, su ne tariqa. Duk wani bayanin da zaka gani a littattafai na sufanci, to abu ne wanda ya shafi sufanci, amma bai shafi ɗariƙa ba. Ɗariƙa wa'annan aurad ne. Dalilai kuwa, astaghfirullah, Allah ne ya umarci mutane su yi istighfari. Annabi yana cewa, ni ina neman gafara a wajen Allah a rana sau 70, akwai riwaya kuma sau 100. Kuma Allah ya ce, "Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la Taj'aluna lillahi wa qad khalaqakum atwara. La ilaha, salatin Annabi kuma Allah ne da kansa ya umarci muminai su yi, ya ce: "Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." To, idan Allah ya yi, kuma mala'ikunsa ya sun yi, kuma ya umarci musulmai su yi, malamai suka ce wajibi ne akan kowane musulmi ya yi wa Annabi salati ko da sau ɗaya ne a rayuwarsa. Amma in bai yi ba, ya zama fardu ainin a kansa, kuma ya faɗar da shi. Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ladan ba za mu zo ma mu yi maganar ladan ba domin ba lokacin, amma kuma umarni ne na Allah yake a yi. Sannan kuma la ilaha illallah, Annabi yana cewa duk wani annabawa da suka zo kafin ni, dukkansu suna ce la ilaha illallah, kuma wanda yake la ilaha illallah ya shiga aljanna. Mu'az da Annabi ya gaya mishi wannan magana ya fita, sai ya samu Huzaifa, sai ya ce Annabi yake mun duk wanda yake la ilaha illallah zai shiga aljanna. Sai Sayyidina Huzaifa ya shiga wajen manzo Allah, ya ce: "Rasulullah, Mu'az yake kaza, shin kai ka gaya mishi?" Yace: "Eh, ni na gaya mishi." Sadaqa Mu'az, maganarsa gaskiya ne, wanda yake la ilaha illallah zai shiga aljanna. Kullukum tadkhulul jannata illa man aba. Qalu: man ya aba ya Rasulullah? Qala: man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. La ilaha illallah ita ce ma addinin. To, ba sai mun yi wani dogon bayani akan dalilansu ba. Kawai wa'annan guda ukun, shin a cikinsu akwai abin da Shehu Tijjani ya kawo babu cikin Ƙur'ani ko kuwa babu cikin sunna? Wannan duk wani mai hankali in ya ji wannan, kuma musulmi ne si, zai ce maka wa'annan su ne littafin Allah, wa'annan kuma su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Hadisai kuma barkace akan falalan la ilaha illallah da falalan salati Annabi sallallahu alaihi wasallam da falalan istighfari. Malamai sun yi magana da yawa akan haka, ba tare da mun koma mun kawo dalilansu ba saboda lokaci. Wa'annan littafin Allah ne, wa'annan kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yin su shine sunnan, kuma shine bin Allah, kuma shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muridi Tijjani ƙaramin su kamar ni shine wanda zai yi wa'annan 300 da safe, 300 da yamma, kuma zai yi wa Annabi salati 286 a kowace rana, a kowace rana har lokacin da zai zo ya rasu. Wannan shine wurd. Kuma Allah ya wazkur rabbaka bil ghadati wal ashi, kuma bil ghudwi wal asal. Duka Allah tabaraka ta'ala a Qur'ani ya zo da su lokutan da za a yi wa Allah ibada. Dukkan lokaci lokacin ibada ne, amma kuma an ambato wannan lokutan saboda falalansu, da safe da kuma da yamma. Sai kuma wazifa. Wazifa, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa, hadisi ne ma ya zo da shi. Sannan kuma salatu Annabi sallallahu alaihi wasallam bi sighatil fatihi 50, sai kuma la ilaha illallah 100, sai kuma jawharatul kamal 12, ita sau ɗaya a cikin awa 24. Idan aka yi wannan, aka yi ɗariƙa. Sai kuma zikrul jum'ati, shi kuma aka yi shi saboda taharri na sa'a, wanda Annabi yana cewa a cikin Juma'a akwai wani sa'a, wani ɗan lokaci kaɗan, ba wani bawan Allah da zai tambi Allah wani abu sai dai Allah ya bashi wannan abu. Malamai suka ce, to wani lokaci ne? Shin kafin sallan asuba ne, ko kuwa bayan sallan asuba ne, ko kuwa kafin fitowar rana ne, ko bayan fitowar rana ne, ko lokacin da limami zai shiga mimbari ne, ko kuwa bainal azanai ne, inda za a yi azanul awwal da azanul thani, ko kuwa bayan sallan Juma'a mubasharatan, ko kuwa bayan sallan la'asar? Yawanci jamhurul ulama suka ce wannan sa'a din tana nan bayan sallar la'asar. Sai sa a sada sufiya, ahlu tariqa Tijaniya, suna yin taharri na wannan lokacin saboda su samu wannan sa'a, su bauta wa Allah a wannan sa'a, su roki Allah tabaraka ta'ala a wannan sa'a. In aka dace da ita, Allah ya karɓi addu'ansu, kuma ba sa wa kansu addu'a kadai, suna wa al'umma gaba ɗaya. To, wa'annan abun alwirdu as-sabahi wal masa'i da wazifa da zikrul juma'a su ne tariqa at-Tijaniya, su ne tariqa na Tijaniya. Banda wannan, ba wani abu wanda za a linkinta shi da tariqa Tijani kuma ya zama cikin tariqa Tijaniya, babu shi. Sheikh Tijani yana cewa, "Idza sami'tum anni," in kun ji bayani ko kuwa kuka ji magana, aka ce ni na faɗi wannan magana, to ku auna shi da maganan Allah da maganan manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Idan wannan maganan ta samu daidaituwa da maganan Allah da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ni na faɗa. In kuma ba a samu hakan ba, to fatrahuhu, ku jefar da wannan magana. Ina roko, ina son kuma in jawo hankula, ina so in yi bayani. Shin don Allah, don Annabi, wannan mutumin, wannan bawan Allah, shin ya bar wa ƙofa ma wanda zai yi sukan sai soke shi? Babu shi.
In dai mutum na da hankali, in dai mutum na da tunani, in dai mutum na da koda kaɗan ne zuciyarsa daga cikin adalci, wannan bawan Allah bai bar maka ƙofan suka ba. Yake maka duk bayani, duk maganan da za a ce ni na faɗe ta, to ka auna ta. Ya baka daman awu. Saboda haka ashe ɗariƙa ɗin ɗariƙa ce ta malamai. Mai awu sai mai ilimi, wanda ba shi da ilimi da me zai awu? Jahili ba zai auna komai ba, me yake da shi ba zai auna? Faqidu shay'i la yu'tihi. Amma fi ɗariƙa Tijani, ɗariƙatul ilmi wa ɗariƙatul ulama. Masana ne su ne masu ɗariƙa Tijani, ko masu yinta masana ne, masu yinta bayin Allah ne, masu yinta masu biyayya da Allah tabaraka ta'ala da manzansa. To idan aka ji hakan sai a auna da maganan Allah tabaraka ta'ala, a auna da maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In yayi a ɗauka, in bai yi ba a jefar da shi. Sheikh Tijani bai faɗa ba, malaman ɗariƙa ba su faɗa ba, almajiransu wanda suke bin su da gaske ba su faɗa ba. Amma in ka gani wani hawa, duk wani son zuciya, in ka ji an faɗe shi kuma ka auna shi da wannan maganar, to a mai da shi ga wanda ya faɗa. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Sai kuma shehi ya kamata ya kasance wanda zai baka ɗariƙa mutum ne masani ne, bawan Allah ne, yana da sanad a cikin ɗariƙa. Wani zai tambaya, to kuka ce wannan abun na Allah ne, na manzon Allah, daga cikin littafin Allah kuka ɗauko, to shi musulmi ba shi da haƙƙin ya ɗauko daga littafin Allah da manzon sa? Mu ce yana da haƙƙin ka ɗauko daga littafin Allah da manzon sa, amma ka sani sanad addini ne. Imam Nawawi a cikin sharha na Muslim a juz'ul awwal a feji na 34 zuwa feji na 45, in ka duba wannan wajen yana cewa ai idan addini ba shi da sanad, da kowa aka buɗa mishi ƙofan ɗauka bayani daga inda ya so, ya linka ta da inda ya so. Laqala fi dini ma sha'a man sha'a, man sha'a ma sha'a, sai ya zama harajun wa maraj. Amma addini ba haka ba. Sai kuma mu ɗan koma baya kaɗan mu duba silsilar saukar da wannan addinin. Allah tabaraka ta'ala yana da iko ya ɗauko addinin nan ya saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma a nan bai yi ba, ya ɗauko shi daga Lauhul Mahfuz zuwa sama'ud duniya zuwa Jibril, haka har annabi kuma ya gaya sahabbai, sahabbai suka gaya tabi'ai, haka nan ila ƙarshen sa. Sannan kuma sanad yana cikin addini, domin duk wanda ba shi da sanad ai ba shi da cikakken ma'arifa, wanda ba shi da ma'arifa kuma bai isa ya faɗi wani abu ba. Idan kai yanzu baka da ilimin likita, baka da ikon ka je ka ɗauko allura ka sa mutum, zaka kashe shi ne. To haka nan in baka da malamai, shaidani zai zama malaminka. Saboda haka labudda min sanad ya zama shehi. A cikin shurut da za a baka ɗariƙa Tijaniya, in ka zo kowane malami wanda yake da sanad, wanda yake da silsila zuwa Shehi Tijani, zai ce maka a dawamta sallah a cikin jama'a, a yawanta karanta Qur'ani, a kuma yin zikiri fi kulli yaumin, ka so bayin Allah, ka kyautata wa mutane, ka zama mutumin kirki, ka tsarkaka zuciyarka. Duk abin da Allah ya umarci muminai da shi zai gaya maka shi, duk abin da Allah ya hana muminai musulmai da shi zai hana ka da shi. Saboda haka ka iya ce mini wannan malamin da ya baka ɗariƙa ya baka sanad nata, shin ya baka wani abu bid'an, wani abu ne wanda Allah bai faɗa ba? Allah ya ce kar ayi abu kaza, shi ma malamin ya ce ma kar ayi abu kaza. Ba sabon abu malam ya gaya maka ba, abin da Allah ya gaya maka ne ya gaya maka. Saboda haka in kai abin da Allah baya so, kanka kai wa, amma ba malamin ba. Sannan kuma wannan ɗariƙa za a dawwama a jikinta, a cikinta, mutum ba zai barta ba, domin alkawari ne. Annabi yana cewa aqallu ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Sannan kuma Allah yana cewa aufu bil uhud. Sannan kuma alkawari, idan Allah yana cewa tsakaninka da ɗan adam musulmi ya kamata ka cika alkawari, kai tsakaninka da ɗan adam wanda shi ba musulmi ba, in kai alkawari, annabi da Allah tabaraka suna kiranka dan cikawa, to yaya ka gani idan ka ɗauko alkawari kai da Allah tabaraka ta'ala, waye ya fi dacewa a cika mishi alkawarinsa? To a nan bin dawwama a cikinta, sannan kuma ba za ka barta ba har zuwa rasuwa, sannan kuma ba za ka ɗauko wata ɗariƙa ka haɗa ta ba, domin ai mai uba ba shi, mutum ɗaya ba shi da iyaye guda biyu. Tun da kana da uba ya ishe ka wannan uban, ba sai ka ɗauko sunan wani uba kuma ka lafta maka ba. Babu, kowa da ubansa, ud'uhum li abaihim, kowa da ubansa, kowa da malaminsa, kowa da shehinsa, kowa da saninsa. Amma daga ƙarshe abin da ake so shine Allah, shine manzonsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A tafiya ake tafiya, an samu mutane suna ta maganganu akan ɗariƙa. Ƙarya ne. Duk wanda yake maka wani abu wanda ɗariƙa take yi banda wannan abun, wallahi ƙarya yake yi. Sabon abu ne ya kawo a cikin ɗariƙa, ba ɗariƙa Tijjaniya ba ce. Na biyu kuma, kar a manta, a tafiya dole ne a samu a'da'u, dole ne a samu son rai.
Dole ne a samu jahilci, dole ne a samu kuma shaidani, dole ne kuma a samu duniya, dole kuma a samu hawa. Idan wa'annan suna tafiya, to dole ne su kau da kai daga cikin tafiyar ka kyakkyawa, tsarkakkiya, wanda tabaraka wa ta'ala ya shirya maka ka tafi a kanta. A tasawuf jumlatan yana da a'da, a tariqa ma tana da a'da. A cikin a'da'u na tariqa cewa suke ai Shehu Tijjani ko mabiyan Shehu Tijjani suka ce Salatul Fatihi tafi Qur'ani. Wannan magana kafirci ne. Duk wanda ya iddi'ai da wannan ya fita ya bar addini. Ba wani abu a sama da ƙasa wanda ya wuce magana Allah tabaraka wa ta'ala, babu shi. Allah bai saukar da shi ba. Magana Allah yana gaban kowane magana, sannan magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan magana bayin Allah wanda suka fahimci maganan Allah da maganan manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijjani ya riga ya rufe ƙofa, ya ce duk wani magana da kuka ji ni na faɗe ta, ku auna ta da maganan Allah da maganan manzonsa. In ta yi daidai to ta wace, in ta ko ta sha bamban ba ta bace, ku jefar da ita, fatruhu ardal haid. Saboda haka muna kira ga 'yan uwa su riƙe wannan ɗariƙa, su bi malamansu, a haɗa kai, a yi tafiya ɗaya. Almuslimu lil muslimi kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'dan. Kuma musulmi duka musulmai ne, wanda baya ɗariƙa ma musulmi ne, wanda yana ɗariƙa ma musulmi ne, wanda yana wata ɗariƙa daban ma musulmi ne. Duka dai tafiyar ɗaya ne. Yanda duk wani kaya, wannan ya sa fari, wannan ya sa ja, wannan ya sa baƙi, amma a cikin tafiyar ai dukkanmu 'yan adam ne. Sannan kuma kar ka manta kana tare da 'yan uwanka muminai a duk yanda kake, domin Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Suratul Fatiha yana ce ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Wannan ihdina din addu'a kake yi, wannan addu'an da kake yi kuma makanka kake yi kuma musulmai gaba ɗaya, tunda a sallanka kuma ita ce mafi daraja mafi a'la cikin ibada ma kana hadan. Saboda haka zuciyanka ya kasance tare da al'umma gaba ɗaya. A Tijaniyatu jami'an daga farko na Shehu Tijjani har ila yawmin haza, har qiyamus sa'a, tafiyan su ɗaya ke tak, ita ce la ilaha illallah da istighfari da salatin annabi da bin maganan Allah da bin maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dace, Allah kuma tabaraka wa ta'ala ya sanya mu cikin bayinsa wanda ya yarda da su. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu.